Tambaya ta ma kike yi lafiya?
Ba dole in tambaye ka ba, ka shigo min cikin gida buguzun gubuzun kamar ɗan tasha?
Kin ga Ilham, ko ma menene kin sani kamar yadda ni ma na sani, babu wani burum-burum, a fito a yi a karo na karo kawai a yi maganan nan a gama ta lokaci guda.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin na san zagon ƙasan da kike min da zaman 'yan marna da kike tare da ni.
Ka ce ina yi maka zagon ƙasa?
Ƙwarai da gaske mana, rasa aiki na da na yi, motata da na rasa, gidana da na rasa, duka na san shirinki ne, ke kika kulle wannan maƙarƙashiyar nake halin da nake ciki yanzu.
Amma to menene riba ta idan na saka mijina a cikin matsala?
Saboda kin gano na miki kishiya mana.
Kishiya. Kishiya fa ka ce Salim, ni kai wa kishiya?
Kin ga Ilham, kin ga wannan fim ɗin fa da ake yi ya isa haka. Ya kamata ya je the end.
Kash. Ka yi gaggawa, yaushe ma aka fara fim ɗin da har ma zaka ce ya ishe ka? Taken nan ba kawai fa aka fara. Ai ba ma a shiga fim ɗin ba.
Ya ishe ki haka fa Ilham. Wai ya za a ki mai da ni wani sususu ne? Ya za a ki mai da ni sususu? Haba.
Finally, yau da ka faɗa min da bakinka ka yi min kishiya, kishiyar da kai min ita sama da shekara ɗaya. Don Allah kai baka ji kunya.
To yanzu ma dai tukuna dakata. Da izinin wa kika fita har kika je gidan Ma'u kika yi mata barazana da makami har ta zauna tana gaya miki ƙarya da gaskiya?
Ma'un da kace yar aljanna, yau kuma ita kake kira da mai yin ƙarya? Ko da yake ita tabar makunya ai da hauka ake naɗe ta.
Au, Ma'un kike kira yar aljanna? Kina nufin duk abin da ta faɗa miki kin yadda kenan Ilham?
Salim, kalli ƙwayar idanuna ka gaya min Ma'u ba matarka bace ba Salim. Kalle ni ka faɗa min na ce. Ka faɗa min cewa ƙarya ne baka da wata matar bayan ni Salim. Ka faɗa idan ka cika kai ɗan halak ne.
Ilham, ina so ki min uzuri. Ki fahimci jawabin da zan yi miki.
Salim, dakata, ba na son jin wani bayani daga bakinka. Bakin alƙalami ya riga ya gama bushewa. Ka riƙe dukkan wani dalilai da hujjojinka don ba za su amfana mana komai ba ni da kai.
Haba Ilham, ya za ki ce ba za su amfana mana da komai ba?
Saboda ni da kai mun gama rayuwa tare. Dama wannan ranar kaɗai nake jira. Domin ita ce za ta dasa aya a zamana da kai a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ilham, kanki ɗaya kuwa? Kin san me kike faɗa?
Ƙwarai ma kuwa, ba tun yau na yanke wannan hukuncin ba. Kai ne yanzu ka sani.
Ha, to yanzu dai shikenan da kika talauta ni, kika rusa min rayuwa, me riba ki a ciki? Nace me riba ki?
Tun ranar da na fahimci Ma'u matarka ce ban ƙara kwana da farin ciki ba. Kuma tun daga ranar na nemi san da nake maka da tausayin da nake maka na neme shi duk na rasa. A kullum ina jiran rana irin ta yau, ranar da zaka zo da kanka ka sanar min da wane ne kai. Don haka a yau zaman mu ni da kai ya ƙare Salim.
Ilham, kar ki yi wa soyayyar mu haka. Kar ki yi wa auren mu kisan gilla don Muhammadu Rasulullahi. Ya kamata ki sani, auren nan namu tun daga sama aka kulla shi, domin daga ni har ke babu wanda ya sani, ba wanda yake da masaniya abin da zai faru. Ilham, kar ki yaƙi da ƙaddara, domin gudun ƙaddara guzurin tarar da ita ne a gaba.
Wallahi da na ci gaba da zama da kai a matsayin miji, gwara na mutu Salim. Salim, da ka san irin tsanar da na yi maka, da kai ma ba za ka ci gaba da zama da ni ba.
Allahumma ajirni fi musibati.
Ka daina asarar yawun bakinka Salim, ka gaggauta rubuta min takardar sakina. Kuma ka san idan aure ya ƙare, ai dole mace ta tattara ko matsanta ta koma inda take. Don haka ka tattara yanaka yanaka ka bar min gidana.
Haka ne kuma fa?